Abu na ƙarshe da zan rufe a kai saboda yanayi na lokaci shine muhimmancin aikin agaji a cikin musulunci. Yan uwana musulmi, babu yadda za a yi da'awa ta musulunci ta tafi ba tare da 'yan agaji ba. Muna da nassoshi, malamai sun yi rubutu, alhisba, ko a ce alhisba ko a ce al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna anil munkar. Asalin aikin agaji, abinda ake nufi da shi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, shine definition na aikin agaji, ko agaji ko hizba ko mai uniform ko mai wanda baya sa uniform, umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Waye yake naɗa yan agaji? Imam, shugaban tafiya, shi ke naɗa yan agaji. Shine zai ce wane wane, kai shugaban agaji ne, ka buɗe ofis, ka samu ma'aikata, za mu rinka aikin da'awa tare da ku. Salafu salih, magabatanmu na ƙwarai a tarihi, duk inda suke aikin da'awa da karanta suna tare da yan agaji. Ya danganta ga suna da ake sa musu a kowace ƙasa da kuma yanayi. Wasu sa uniform, wasu sa wani abun alama, wasu kuma babu. Manzo Allah yana da yan agaji masu taimaka masa. Duk sahabbansa ya musu tarbiyya, yan agaji ne masu taimakon addini. Akwai dan agajin da yake riƙe mai takalmi inda yi tafiya. Akwai wanda yake bodyguard ne, yana kula da shi in zai fita, in zai je unguwa ko zai je sulhu, akwai masu raka shi. Akwai 'yan agaji cikin sahabbai masu gadin gidan annabi, gadi, su zauna su kwana suna gadi, suna kare shi. Duk wannan ya faru. Haka lokacin Abubakar, haka lokacin Umar, haka lokacin Usman, haka lokacin, haka duk lokaci usur islamiyya, duk an samu masu aikin hizba da aikin agaji. Daka aiki ne mai mutunci, aiki ne na neman lada. Kuma duk inda ka tarar da 'yan agaji, to kana tarar da malaman addini. Kuma duk inda addini yake da fawa, to za ga yana da 'yan agaji. Sau da yawa wani lokacin su ne sojojin musulunci, su suke taimakawa gajiyayyu, suna taimakawa masu rauni. 'Yan hizba na da, 'yan agaji na da, suna shiga kasuwa suna hana zalunci a kasuwa sai da mummunan kaya. 'Yan agaji na da suna hana sayar da lalataccen abinci, suna hana 'yan kasuwa zaluntar 'yan ƙauye. 'Yan agaji na da suna kula da masu shiga mara kyau. Dukkan su gaba ɗaya, wannan bayanan da nake muku da wanda ban faɗa ba, ba lokaci, ba abin da malamai ba su yi rubutu a kai ba irin yadda magabata suka yi aikin agaji a da, suka yi ƙoƙarin kare mutuncin addini da kare masu addini. Kuma dama aikin agaji yana tafiya ne hand in hand da aikin malamai masu wa'azi. Shi kansa ɗan agaji mai umarni ne da kyakkyawa, mai hani ne da mummuna. Ba a zuwa a yi barna a gaban ɗan agaji bai gyara ba. Kuma aikin agaji, mu a Hausa ma an ce agaji aiki ne na taimakon mutane. Mutane za su zo sallah a masallaci, duk abin hawansu yana hannun yan agaji. Ko kuna ta ƙoƙarin ku shiga sahun gaba saboda falalar sahun gaba, amma ɗan agaji miskini yana can waje yana gajin keke da mota. Miskin ɗan agaji shi yake muku gadin takalman ku a masallacin ku. Malam, ka duba, ka siyo takalminka, ka zo da takalminka ka kwabe, amma ɗan agaji shi zai ma gadin takalmi. Ba ɗanka ba, ba ƙaninka ba, ba wani bawanka ba, don Allah kawai yake yi. Ɗan agaji shi zai zo cikin masallaci yana duba idon kowa, ya gane waye na ƙwarai, waye ba na ƙwarai ba. Duk inda ka ga ɗan agaji yana zaune, to fa aiki yake. Kar ka ɗauka a zaune kawai yake yi, a'a, yana kula ne da kowa. Akwai masu uniform, akwai marasa uniform. Na yi bayani a karatu, ina maimaitawa, duk lalle 'yan agajinmu dole a samu masu farin kaya. Akwai wanda kullum ba za a gan shi da kaya ba, mutane ma ba za su san ɗan agaji ba ne. Zai rinka shiga cikin mutane yana gane mai laifi, yana kula, ko gane ɓarawo ko na makamancin wannan. Dole ne a samu wannan, da wanda yake yana bibiyan ya ji labarin mai ke faruwa a gari don ya ba addini kariya. Ba wai dukkanmu gaba ɗaya muna sa uniform an gane mu ba. Wani lokacin wani zai yi shekara 2, 3 yana sa uniform, wani lokacin kuma sai ya cire kayansa gaba ɗaya, a gama kama an kwaci kayan ne. Ko a cikin jami'an tsaro na gwamnati akwai wanda za ka yi shekaru baka gan shi da uniform ba, amma wallahi mai uniform ne. Wataƙila a bayan motarsa za ga hula, wataƙila a kaza za ga kaza. To mu ma ya kamata a samu wannan, dan akwai shi a cikin musulunci. Dan agaji shine yake Tsayawa bayan an tashi a masallaci ko wurin karatu, kowa ya tafi gida yana da matarsa da iyali, amma wallahi shi zai tsaya tattare komai, ya tattare tabarmar da kuka zauna, ya tsare muku kekunanku da mashinanku, ya haɗa kayan sauti, ya tattara, ya ɗauka, ya kai gida. Duk wannan wahala da ɗan agaji yake yi, ba shi da salary a ƙungiya. Mu dai ba mu sani ba, duk Afirka ni ban san yan agajin da ana biyan su kuɗi ba. Aiki ne na kyauta, aiki ne na Allah, aiki ne na falala, aiki ne na mutunci. Ya kamata ku tambayi 'yan agajin nan, da wanda kuke da su a nan Lome, da wanda kuke su a Najeriya, Ghana, Togo, Mali, Burkina, duka wannan 'yan agajin. Wani lokacin an je wa'azi za ga 'yan agaji sun fi 1000. Akwai wa'azin da muka je, wallahi 'yan agajin sun fi masu sauraron wa'azin yawa. Na ce tab, ka tarar da ɗan agaji kilomita 5 tsakaninsa garin da ake wa'azin, a daji yana tsaye yana ba da hannu, da an gan shi an ga alama. To shi bai zai ji wa'azin ba, ya haƙura. A je a yi wa'azi, a yi bayani, a yi abubuwa, a yi Allahu akbar, miskini shi yana jeji. Haka zai zauna ya ba da hannu masu zuwa. Hakan an tashi da wa'azin nan zai zauna a daji, ba ruwan sha, ba abincin kirki, ba oba oba waya, ba kaza, haka zai zauna don Allah kawai. Wallahi akwai dan agajin da muka gani wani ana ruwa yana dukansa, yana ta ba da hannu, ruwa yana bugunsa, ya je ya shiga gindin bishiya ya ɓuya ma bai ɓuya ba. Duka waɗannan ya koya al'umma fa ba ma biyan su. Uniform ɗin da suke sawa dubu nawa ne ake sayarwa? Wani attajiri ne ya ce bari in nemi 'yan agajin garinmu gaba ɗaya wannan shekaran in canja musu uniform? Da Allah ba za su ji daɗi ba? Za su ji daɗi. Kuma ba mu da masu kuɗin da za su yi. Ba su samu tarbiyyan haka ba, ba sa jin a ransu cewa waɗannan mutanen masu taimako ne, bari mu taimaka musu. Wane ne ya taɓa cewa 'yan agajin nan su je shagon takalmi a garinsu, duk kowa ya je ya gwada takalmin da ya masa, ya ɗauki nauyi zai bayar, ko da ku a cikin kuɗin zakkansa ne? Ba sa buƙatar taimako? Wallahi suna buƙata. Wallahi akwai ɗan agajin da bai da abun hawa. Akwai ɗan agajin da za a zo wurin karatu, wallahi da ƙafa zai tafi, kuma discipline ɗinsa ya ce sai ka zo. Ba ma daman obey ne before complain. Yanda ka san aikin soja haka ake musu. Ba ka ba da wani uzuri, kawai kawai ka zo aiki. Amma fa ogan naka bai baka kuɗin mota ba. Kuma an gama ba duk yan agajin. Waɗannan mutanen da suka ware kansu suna yin aiki na Allah. Gabar farko da nake so na ba mu shawara, dan Allah wani sakayya muke musu bayan wanda Allah zai musu? Yanzu kaga masu kuɗin mu suna ba da zakka, wani zai je yana ba da zakka wasu daban. Amma yanzu tsakani da Allah ba za ka duba 'yan agajin garin ku ko 'yan agajin masallacin ku ko 'yan agajin ƙungiyar ku ba? Zakkan da zaka bayar miliyan 5, miliyan 10, ka ware miliyan 2, miliyan 3, ka ce ina shugaban 'yan agaji, da Allah a duba duk 'yan agaji masu zuwa duci wannan a raba musu 100,000 kaza kaza kaza. Da Allah ba za su ji daɗi ba? Wallahi sai sun rinka fitowa aiki akai akai. To me yasa ba ma yi? Kuma galibin su mabukata ne, kaɗan ne daga cikin suke da abin da za su yi, su ma kishin addini yasa suke yi. Saƙon da nake so in isar, gaskiya wannan al'ummar riƙon da muke yi wa 'yan agaji sai Allah ya tambaye mu. Ba ma ba su albashi, ba ma ba su kulawa, motar su ta lalace ba za mu gyara ba. In za a tafi wa'azi, 'yan agaji su za su nemi kuɗinsu da kansu da za su zuba mai a motar da za su je wa'azi, su gadin motocinmu, su gadin takalmanmu, su gadin rayukanmu bayan kulawar Allah. Amma wallahi tallahi za su tafi motar su tana atishawa tishis tishis tishis, ba mai a ciki, sai an tura. Yanzu wani attajiri ba zai iya sayan sabuwar mota mai kyau ya ce wannan na ba 'yan agaji ba? Ya sai sabuwa ya ce wannan shugaban 'yan agaji a rinka yawo da shi a gari, shi ma darakta ne, shugaba ne. Akwai laifi a ciki? Mai aikin kaza ma ana bashi mai aikin, amma mu ba ma yi. To wa zai ba 'yan agajin mu taimako? Wa zai saya musu mota? Wa zai ba su akoli kura lori wanda za su je su tafa wa'azi da za su ɗora kaya? Wa zai ba su? Kuma za su zo suna aiki a masallaci shekara 30, 40, 50, amma wallahi masallacin nan ba lalle ya ware wata ɗaya, rana ɗaya, liman ya hau mumbari ya ce yau jama'a duk taimakon nan na 'yan agaji ne gaba ɗaya ba. Rana ɗaya fa a wata ɗaya a nemi taimako a ce a ba su sa asusun su rinka kulawa da marasa lafiyansu, talakawan da ba sa iya yin uniform a ɗinka musu, wanda takalmin su ya mutu a siya masa, wanda gilas ɗinsa ya lalace a canja masa, wanda bai da torchlight, wanda bai da kaza. Ba ma yi tunanin ma mu taimaka musu, ba ma yi. To magana ta gaskiya, Ya kamata mu gyara wannan yanayi, mu taimaka wa agaji, mu taimaka wa 'yan agaji. Ƙungiyoyi da ake tafiya da su, lalle ne a yi wani tunani da za a kyautata musu ofis ɗinsu, a kyautata musu shugabancinsu, kuma in har an samu hali, in an samu alheri, a rinka tunawa da su. Ina kira duk ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, akwai attajirai masu hali, akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati a cikinmu. Idan za su ɗauki ma'aikata, mu ba sunan 'yan agajinmu. Ɗan agaji yana zaune bai da aikin da zai yi, kullum yana bin mu a wa'azi. Akwai ɗan agajin da ya shekara 20 yana bin malami, amma fa bai da aiki, dabaru yake ciyar da iyalinsa. Yanzu laifi ne in an zo ɗaukan aiki mu ba da sunansa a ɗauke shi? Shi baya buƙatar aiki? Yana buƙatar aiki. Ta haka mu taimaka musu, mu agaza musu. Ɗaukan ɗan sanda, ɗaukan soja, immigration, custom, malamin makaranta, a wani aikin sana'a, kai a ɗauke shi a bashi kuɗi, ana bashi albashi saboda aikin agajin ma ya halatta a yi. To me yasa tunaninmu bai zo ba na taimakon su? Akwai wani babban ma'aikaci a Najeriya, Allah masa albarka, ba zan faɗi sunansa ba. Wata rana muna magana da shi, ce, "Malam, ai mana addu'a." Na ce, "A insha Allah, ranka dai ana yi. Malam, ba mu shawara." Na ce, "A ƙwarai kuwa, ranka dai, ai wannan aikin da kuke abu ne mai kyau, amma mu ma muna tare da mutanen da muke tare da su, yan agajin mu suna mana hidiman addini shekara 20. Wasu yan agajin ma sun girme mu ma, sun yi wa malaman malaman mu, sun zo suna mana, kuma za su zo su yi wa ƙannen mu. Suna da 'ya'ya, suna da ƙanne. Akwai yara matasa sun saka uniform ɗin agaji, sun yi digiri, ba su da aiki, suna da uniform agaji, sun gama sakandare ba aiki. Ranka dai, da in an zo za a ɗauki ma'aikata, ka ba mu slot mutum 10, mutum 5, mutum kaza, mu sa su a cikin aiki su ma." Shi ka, amma malam, ka zo da tunani mai kyau. Na ce, kaga waɗannan suna yin aikin nan kyauta. In aikin tsaro ne ko soja ko ɗan sanda, su tuntuni sun yi training ɗin kuma kyauta suke yi. To akwai laifi in za a ɗauka a tuna da su aikin da suke na alkhairi, mu taimaka musu? Shi yana da kyau. Ya ba da dama kuma muka tura, kuma aka ɗauke su suna aikin gwamnatin, sun canja. Kaga ɗan agaji ya yi bulbul, yana haske, taimala yana saka gilas, yana ajewa, ya fara ɗauka albashi, gari ya yi kyau. Sannan kuma yana sahun gaba in an zo aikin addini, kuma yana gaba. Da Allah bai yi kyau ba? Ya yi kyau. To muna so a tabbatar da wannan. In za a ɗauki ma'aikata, a rinka sa 'yan agaji, a taimake su, a agaza musu. Yau karatun nan wannan na 'yan agaji ne zalla. Wanda baya agaji ya maza maza ya rijista ya shiga, a taimaka musu, a agaza musu. Shine saƙon da ƙarshe. Kuma akwai sifofi na 'yan agaji da shi zan rufe. Duk ɗan agaji ya kamata ya tasifin fil ilmi, ya sifantu da ilimi. Jama'a, kada 'yan agaji, duniyar agaji ko hizba, dan Allah kada ku rinka barin su da jahilci. Tunda suna zuwa suna gadin masu karatu, suna gadin wurin karatu, suna tsara wurin karatu, to a ware a samu wani malami shi kuma da zai ware yana wa 'yan agaji karatunsu na daban. A buɗe musu aji nasu, su haddace Alkur'ani, a koya musu hadisi, a koya musu aƙida. Kada agaji ya zo ana ba da ilimi, shi bai samu ilimin ba, shi yana ta gadin mutane, amma kuma mun bashi a jahilci. Gaskiya zalunci ne. Kuma duk ɗan agajin da ya zauna baya neman ilimi ya cuci kansa. Dan gaba ɗaya aikin agaji, abin da ake nufi da shi al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Kawai kana umarni da kyakkyawa ne. To da jahilci za ka yi umarni da kyakkyawa? Ya za ka yi ka gane abu bai da kyau a addini? Ba sai ka je makaranta ba? To kada wani agaji ya zauna jahili, ana karatu baya zuwa, baya neman ilimi, kuskure ne. Sannan ya tasifu bil ikhlas. Dole ne dan agaji ya zama yana da ikhlasi, ma'ana yin abu dan Allah. Yanzu kai wannan wahala, in baka yi dan Allah ba, to dan wa kai? Mutanen da kake musu wahalan ba san ma kana yi ba. Yanzu mutum fa zaka zo ka ce, "Malam, tashi daga nan koma nan," sai ce, "Gafara da labarin tashi ba." Mutumin banza kawai. Akwai wani dan agaji da wani ya zage shi, ya ce ya gyara parking, ya daga gilas ya ƙi parking, ya ce, "Gafara da Allah, baka da aikin yi." Ka duba, ya zage shi wai saboda bai da aikin yi shi yasa uniform din agaji. Wannan is one of the belief na mutanenmu, tunanin mutanenmu, wai in ka ga mutum wai yana agaji, wai bai da sana'a ne. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi akwai wanda ya fi ka albashi ma, wani wallahi ya fi ka matsayi a gwamnati, wani ya fi ka matsayi a kasuwa, wallahi wani babban shago ne da shi. Dan ya sa uniform ba ya nuna ya wulaƙanta ba. Na yadda akwai wanda ba su da aikin yi tabbas, amma ba duka ba. Da haka mutane, abin da kuke na cin mutuncin yan agaji da cin mutuncin yan hizba, kuna cewa ai ba su da aikin yi saboda haka suke muku gadi a masallaci, wallahi kun zalunce su. In aka bar masallacin babu tsaro, ba kulawa, ba za ka iya zuwa sallah ba ai. In za ka zo masallacin da takalminka mai tsada a sace, wallahi ba za ka zo masallacin ba. In za ka zo ka ajiye motanka mai tsada a sace, wallahi ba za ka zo masallacin ba.
To amma yaya sakayya da za ku musu shine ku zage su, ku ce ba su da aikin yi? Ya zage shi, ci gafara da Allah, baka da aikin yi. To dan agaji dole ya zama sai yayi haƙuri, yayi ikhlasi. Ka yi dan Allah. In ya zage ka, ka ce ba komai, gyara dai, ka yi haƙuri. Ba a so dan agaji ya zama faddan ghalizal qalb, mai kaushin zuciya, mai fushi, mai yawan fada. Ina gaya muku yan agaji, wasu daga cikin ku halin su bai da kyau, suna da mummunan hali, suna hantaran mutane, ka daka wa mutane tsawa, ka zagi mutane, ka yi musu kaza, gafara gwane ne kaza. Wani na agaji an je wa'azi ya ɗauki itace na ta dukan mutane ko matsa. A wannan ba aikin agaji ba ne, a ba aikin agaji ba ne. Dan agaji mai larashi, dan agaji mai haƙuri, dan agaji fa in an zungure shi ma fa baya rama, amma kaga dan agaji ana zungurin su shi ma yana rama, zai kai duka. A'a, wannan ba shine aikin agaji ba. Haƙuri yake. Allah cewa yayi khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Kai afwa, kai umarni da abu sananne a addini, kuma kau da kai ga jahilai. Duk wanda zai ɗauki hannu ya daka dan agaji jahili ne. Qur'ani ya ce ka watsa kashin sa, sai dai in wani ya tsare ka a wani guri zai maka ta'addanci. Wani dan agaji an je wa'azi an gama, an tashi an tafi, ya zo hanya gidansu, hanyan ba kowa, sai yan ƙwaya sai suka tsare shi. Kai ya dai, kai kawo wayanka. Ya ce kai ni fa dan agaji ne, aikin Allah ne. Je to ina ruwan mu, kaza kaza kaza. Ya ce to haka za a yi. Sai ya ja daga, sai ya amfani da training ɗinsa, ya ja ya baje. Dama yana da yar wukansa a aljihu na yan agaji na gyaran, na yanka igiya, ko in igiya ta abin nan za a yanke ta a gyara ta, ko za a fasa wani kwali ko na abu. Ai ya shirya kawai, ya ga sun yi kansa za su kwaci waya, za su masa duka, ya cire hularsa ya sa aljihu. To dama yana da training, da ya zo suna bugawa, su taɓa nan, su taɓa nan, su taɓa nan, daki wannan, bugi wannan, soka wannan, yi wannan, pat, sai gudu ta, ana gudu. To yana da training, sai da ya yi gudun wajen minti 20 bai gaji ba, su kuma tuntuni sun gaji. Da kaga wani ya zo zai maka ta'addanci, karka ce a ba komai, ita duka ni agaji ne. A'a, ba haka nake nufi ba. In wani ya tsare ka hanya, ka nuna training ɗinka, ka nuna masa kayi kana da ƙarfi, ka nuna masa ka iya tumbling, ka nuna masa shi ɗan ƙwaya ne, kai kuma kana cin dawa da masara da gero da salatin annabi. Ka nuna masa kana da ƙarfi, ba ce ka zauna ya wulaƙanta kai tozarta ka ba. Wannan babinsa daban, wancan kuma babinsa daban. Wanda duk ya zo wa'azi, wanda ya zo masallaci, wanda ya zo karatu, ya kamata a dama masa fura da nono, a bashi ya sha, a yabe shi, a ce gobe ma ka dawo. Amma kada a yi masa hali mai kyau da za a kore shi. Dan Allah, mutane suna zuwa wajen wa'azi, a musu mu'amala mai kyau. Ku zo ku zauna, an gaishe ku, sannun ku da zuwa, Allah ya muku albarka, mun gode, mun gode. Wannan shine riban mu. Ai dan agaji ya fi jin daɗi in ana wa'azi. Ku tambayi yan agaji, in ba a wa'azi sai ce malam ba ma jin daɗi ba wa'azi, saboda dan agaji ya fi son rayuwa, ya ga ya je ya dawo, ai wannan hidima abun nan, haka suke rayuwa. To kaga mutane abokanan aikin kenan. Ko dan sanda cewa kai dan sanda abokin kowa. So ku zama masu hali mai kyau, ku zama masu haƙuri. Alqur'ani ya ce akan manzon Allah, walau kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Da kana da kakkausan mu'amala, zuciyarka ba ta da kyau, wallahi tallahi mutane da sun baje sun tafi sun barka. Anan abin da Qur'ani yake nunawa, in kuna yi mutane mu'amala mai kyau, yan agaji za su zo wajen karatu saurari wa'azi an gayyace su. Idan kuma ba ku musu mu'amala mai kyau, wallahi za su gudu. To bai kamata ku zama masu koran mutane ba. Sannan kuma muna kira da ƙarshe, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan al'umma ta gane muhimmancin agaji, ta tallafa wa agaji, kuma samari ku shiga aikin agaji. Da ku ne za a tafi, da ku za a je, da ku za a dawo, da ku ne za a yi wa musulunci aiki. Kada mutum ya zauna bai ba da kuɗi aka yi wa Allah aiki ba, kuma bai ba da ƙarfin sa yi wa addini aiki ba. Wani nan agaji na tambaye shi anan, na ce kai me kai wa Allah ne? Ya ce malam, na ba wa kaina wa Allah, komai za a yi na addini zan yi shi kyauta. In za a je wa'azi zan nemi kuɗi da aljihuna na je, in an tashi zan mai da kaina, zan haƙura da kwana da iyalina, zan haƙura da kaza, zan je ne aikin Allah. Ni wannan shi nake da shi, ba da kuɗi, ba da gona, ba da mota, ba da kaza, amma ina da ƙarfi, ina da lafiya, zan saka uniform. Ko ana jin zafi ni zan jiƙa da uniform ɗina, zan yi wa mutane aiki, ina neman Allah bani lada. To kai ma ya kamata kai wani aiki da Allah zai baka lada. Ya Allah ka ba mu lada, Allah ka mana afuwa, Allah ka sa aljanna makoma. Ku yi haƙuri na cika ku da maganganu da yawa, yau ranar ƙarshe ne insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya girmama ku, Allah ya karrama ku, Allah ya daraja ku. Manya manyan malaman mu dama da hauni duka muna muku addu'a, Allah ya ƙara muku lafiya, Ya ƙara muku nisan kwana. Sheikh Abdul Jalil, Sheikh Abdul Jalil, Rais Ahli Sunna wal Jama'a, al-Ab, al-Walid, al-Jadd, al-Ab al-Karim, al-Jadd al-Karim. Allah ya taimake ka akan abin da kake na alkhairi. Allah ya ƙara maka lafiya, ka ci gaba da yi wa addini da'awa, kuma ka gode wa Allah, Allah ya nuna maka alkhairi kana raye baka mutu ba. Ka binne mutane da yawa da yawa, yau ga abin farin ciki a Togo Allah ya nuna maka. So ka gode wa Allah, kai ta addu'a Allah ya baka lafiya da nisan kwana. Kuma idan Allah ya zo ɗaukar ranka, ya ɗauke ka a cikin wannan aikin kana tsakiyan yi. Wallahi na gaya masa tun da na je gidansa ranar farkon kai mai ziyara, na ce, "Malam, na yafe maka duk wa'azin da za mu yi, ba sai ka zo ba." Ya ce, "Kai nawa ne, dole sai ka gani a wajenka." Ya ce, "Ba zan iya." Ya ce, "In na zo ne gurinka nake samun lafiya." Ya ce, "In na zauna a gida ne sai rashin lafiya ya dame ni, amma in zo cikin mutane ina kallon sai in ji sauƙi." To wallahi irin wannan rayuwar ita ta kamata mu mutum ya yi furfura yana bin addinin Allah. Ya tsufa ya gaji, amma yana shauƙin ya je a kai shi, sai an riƙe shi, sai an shigar da shi mota, sai an zaunar da shi. Amma wani lafiyar sa kalau yana ce yana kwance yana caca ko yana karta ko yana duba waya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.